Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na rahotannin Almizan, wanda ni Jamila Yahaya Masai zan gabatar. Shirin namu na yau zan je Jos, kwata ta yamma da Bauchi, inda wani rashin jituwa ya yi sanadiyar hasara mai ɗimbin yawa. Wakiliyarmu Khadija Yusuf daga Jos na da ƙarin bayani.
An kai hari kan wasu al'ummomi a masarautar Miyango ta jihar Filato ranar Litinin, wanda ya janyo rasa rayuka da asarar dukiya. Rahotanni daga kafofin yaɗa labarai a Najeriya na cewa kimanin gawawwaki 43 aka gano zuwa ranar Talata a wasu ƙauyukan da ke masarautar Iroge da ke ƙaramar hukumar Bassa ta jihar Filato. A cikin daren Talata kuma rigimar ta shigo cikin garin Jos, inda a yanzu haka an tare hanyar asibitin Filato, hanyar Standard, Gada Biyu, Zaria Road ta Polo Roundabout da kuma Rukuba Road. Dama tun shekarun baya Jos tana fama da wannan rigima na ƙabilanci, har kuma yanzu haka ana kai hare-hare wasu ƙauyukan don haddasa rigima a tsakanin jama'a. Ƙarshen rahoton kenan, Khadija Yusuf, Almizan TV daga Jos.
Allah ya kiyaye gaba. Godiya mai yawa gare ki, Khadija Yusuf. A madadin kowa da kowa, ni Jamila Yahaya Masai nake cewa ma.